Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Gidan Gandu, kashi na 1. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta. Farkon kaga ƙarshen aikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Gidan Gandu, littafi na 1. Littafin da ya samu rubutu daga Sadi Sakna, wanda ni na kuɗin Salma mai son farin cikin ku, nishaɗin ku kullum da koyaushe. Zan karanto muku shi. Littafin Gidan Gandu littafi ne da ya ƙunshi abubuwan ban mamaki, tausayi, farin ciki, bakin ciki. Kai, littafin Gidan Gandu sai wanda ya bibiye ɗan Salma ya tsindama cikin labarin kawai zai san labarin Gidan Gandu, zai kuma san yaya gidan gandun yake. Nishaɗin labarin Gidan Gandu faɗarsa ɓata lokaci ne. Duk dai waɗanda suka kasance da ɗan Salma, insha Allahu za su nishaɗantu da littafin Gidan Gandu. Na san kun sani ban cika ɗauko littafi kwashi kwarab ba. Littattafan da nake ɗauko muku sai wanda na tantance na san zai sa ku farin ciki da nishaɗi. To ina da tabbacin Gidan Gandun ma yana ɗaya daga cikin littattafan da zai sa ku nishaɗi haɗi da ɗaukan darasi. Kana cika ku da surutu kuma shige cikin littafin Gidan Gandu kashi na 1. Gidan Gandu gida ne da ya ƙunshi mutane fiye da 300 a mahalli ɗaya, banda wanda suka yi aure. Wasu suka tafi cirani, wasu kuma tantirancinsu ya hana su zaman gidan. Tun daga bakin ƙofar gidan mutum ya san wani irin gida ne saboda yawan kofofinsa, tun daga kan kakanni, iyaye, jikoki, ta taɓa kunne da sauransu, duk suna cikin wannan gidan. Labarin Gidan Gandu kenan. Lokacin safiya ce don bai fi ƙarfe 9:30 na safen ba. Gidaje kowa yana ƙoƙarin aikin gabansa, inda masu himma kam 'ya'yansu sun daɗe da tafiya makaranta. Maza kuwa wasu sun tafi gona. Shiru cikin gidan kake ji, babu wata hayaniya, kowa ya tafi harkarsa. Bayan ya samu abin da ya sawwaka ya zuba a cikinsa. Sai iyakar ƙofar kawo Shehu, wanda dama a kullum cikin fada suke da Inna Larai da kuma Inna Karima. Ɗakin 'yan matan gidan ma ba kowa sai wata matashiyar budurwa a kwance. Tana zuba bacci kaman ba gobe. Ta daɗe bata yi motsi ba, can kuma sai ta yi wata miƙa irin ta wanda ya more daga baccin nan. Gyara zamanta ta yi a bakin katifar tata, tana bubbuga kai da kuma jan majina ta irin mutum kaman ya shaki ƙoran nan. Kai, shi yasa daɗi na da burgu ya san dula wiwi kenan mai kyau. Yanzu mutum zai ji shi a caje, duk wata gajeraka sai ka ji ta tafi. Inda ana samun mai kyau haka, yaushe mutum zai ce yayi asarar kuɗinsa? Kuma a katsewa ta yi da zancen nata, jin wayar ta irin yar Nokia ɗin nan ta ɗauka ra ta cika ɗakin. Juyawa ta yi tana yatsuna fuska, ta ɗauki wayar kafin ta saka a kunnenta. Menene? Shine abin da ta ce da ta ɗaga kiran. Sai kuma ta yi shiru don jin maganar da ake a ɗaya ɓangaren. Bayan an gama ta ce, in dai ka ji kira a wajen Alhaji Sama'ila, to siyasa ce ta karaso. Yana so a yi masa aiki. To wallahi ka ji na faɗa maka, in har ya hau kujerar nan ya manta da mu, to sai yayi da na sanin sani na a cikin rayuwarsa. Dan sai na masa abin da har ya mutu ba zai manta ba, kuma ka san zan aikata. Don haka yanzu ka faɗa masa, in ya amince ka zo ka ɗauke ni mu tafi a san abin yi. Yanzu dama nake maganar ka, dan na ji daɗin dular jiyan nan, akwai caji baba. Shikenan, ka zo ka ɗauke ni, sannan ka ce arnan yara su shirya, ga nan zuwa yanzun nan. Fitowa ta yi a ɗakin tana wani gauraya hanya irin na iya shegen nan. Can kuma sai ta ɗauki bokiti wanda dama da ruwa a ciki, da alama wani ne ya ajiye. Ke Samiha, ruwana ne na ajiye. Juyawa ta yi tana kallon mai maganar cikin ɗaga ido. To so what, dan naki ne, ajiyewa zan yi dan naki ne? In kuma kin ga a ta wani sako na kwakwalwarki ya nuna miki ina tsoron ki, to ki zo ki karɓa. Kin manta ina da labarin guntun sabulu na da kika yi wanka da shi? Ko an gaya miki ban sani ba, dan dai muna yin Hankali ne kullum, shi yasa muke barin kota kwana. Iye, ku zo ku ji min wata magana, wai Samiha ce ta yi hankali. Ai da kuwa an yi ruwan farin ciki a garin nan, kuma na rantse kika shiga wanka da ruwana sai na miki abin da ya fi na ruwana, dan nima ina da wajen zuwa da safen nan. Ke Samira, ya ishe ki haka, mai da min maganar in ba so kike daga ke har mazinacin bazawarin naki da zaki je wajensa na juya rayuwarku ba, kuma in kin fasa ɗaukar matakin Allah ya tsine miki banza sha sha sha. Kai lalle ma yarinyar nan a haife ki a gaban mutane amma ki rinka yi wa mutane maganar da uwarsa bata isa ta yi masa ba, shegiya yar daba kawai. Gwanda da kika faɗi abin da yake bakinki, amma bari na fito na same ki a cikin gidan nan yau, wallahi mai raba ni da ke ko. Sauri Samira ta yi ta bar wajen dan yanda ta ga ran Samiha ya ɓaci, ba abin da ba za ta iya yi mata ba na rashin mutunci. Takaicin ta ɗama ɗaya, yarinya karama ta takura musu, ta addabe su. Gashi sun yi waya da bazawaranta Saminu, ya ce zai zo ya ɗauke ta su tafi bikin abokinsa a Kaduna. Tana ta murna, yanzu ta san dole sai dai ta tafi ba wanka saboda gudun haɗuwarsu da Samima a yau, dan ta san in ba hucewa ta yi ba tsaf za ta aikata abin da ta ce. Bata daɗe ba a ban ɗakin ta fito, har yanzu fuskar ta ba fara'a saboda saɓanin da suka yi da yayarta Samira ɗazu, wanda suke uba ɗaya su da ita. Ɗakin nasu ta shige ta nufi hanyar wajen kayanta, dan ɗaki ne kawai suka haɗa da 'yan matan gidan, amma kowa shirginsa daban. Gwanda su wani lokacin in wata ta yi samu ana zama a ci ana dariya da yada zance, amma Samima in ta shigo da abu a gabansu za ta cinye, in ya ishe ta ta bawa karanta bingo. Mayuka ta fitar lesson masu gyara fata ta mulke jikinta kafin ta ɗauko wasu kaya na saki irin na farauta, amma an yi musu ɗinkin irin na mata, riga da wando. Bayan ta gama sa kayan ne kuma aka shafa hoda kafin aka ɗauko bakin jan baki wuluk ta shafe ƙaramin bakinta da shi, ga kuma kwalli da ta yi masa sako kasa da sama dan sai da girar ta kusa haɗewa da saman ido. Juyi ta yi a gaban madubinta kafin ta ɗauki gyalanta ta naɗe shi a kafaɗa ta fito daga ɗakin. A bakin hanyar fitarta daga ɗakin suka ci karo da wani ɗan anguwarsu yana rataye da 'yar gidan Inna Larai a kafaɗarsa. Yarinyar sai kuka take, ba za ta wuce shekara 7 ba. Samimat ce ta fara ganinsa tare da tambayar lafiya. A Sima jar wuya, haka kowa yake kiran Samiha a waje. Wallahi a hanyar shagon Ilo na ganta a kwance, jini yana binta. Shine da na tambaye ta, ta ce min wai Labiru ne abokin yayanta Manu ya yi mata haka. Ayya, to sannunka da ƙoƙari, zaka iya tafiya. Bayan ya tafi ne Samima ta ɗauki yarinyar ta yi ƙofar su Inna Larai ɗin da ita. Inna Larai, Inna Larai, Inna Larai suna cikin habaici, kowa yana ƙofar ɗakinsa, ita da Inna Karima. Sai ta juyo tare da cewa, ke meye ne kike ta zunduma min kira kaman zaki cinye ni? Iye, haka ne abin? Samima ta faɗa tana ajiye Hanifan a gaban Inna Larai. To gashi nan, yar tatsitsiyar yarki ce wani gardin ya farke ta, ko na ce ya buɗe ta a ledarta. Sai ki zo ki ɗumama ta da ruwan zafi, ba masifa zaki tsaya kina yi ba. Ita ma alamu ya nuna kwaɗayinta ne ya kai ta ta shiga sahu tun lokacin ta bai yi ba. Lalle mama Samiha, abinda zaki ce ma kenan? Wani ɗan tsinanniyar ne wannan? Waye kuma banda Labiru abokin ɗanki Manu? Ba ke kike manna masa ita ba dan kin ga yana siya mata shayi da safe? Ba ku da aiki sai kwaɗayin tsiya. Sai ki ɗumama ta ta samu ta ware ko ta yi harkar da kwarin jiki. Ni na tafi inna, in kuma na dawo da kaza na ɗan bata ko ta ɗan mai da jinin da ya zuba. In kuma ni ma ban dawo ba, ta can ta can ga wannan ki siya mata ibuprofen saboda zafin jiki, ta faɗa tana mikawa Inna Larai ɗin ₦50. Wani wawan tsalle Inna Larai ɗin ta yi tare da buge kuɗin da yake hannun Samima kafin ta bi ta da wani ashar mai ɗumi. Inna Karima kuwa tana gefe tana zuba uwar dariya kamar hakoranta zai faɗo don mugunta. Komawa kanta zagin yayi cikin haushi. Inna Larai ta yi kanta suka raƙume da faɗa, tana zaginta tana kururuwa kan gari ya gari.
Ganin mutanen gidan sun fara sanin abin da ya faru ne ya sa Samima zagayawa ta fice daga gidan. Tana fita ta samu Burgu akan mashin yana jiranta. Burgu yana ganin ta fito ya tada mashin ɗin ya fara dare. Ɗalewa ta yi suka fara tafiya, yana ba ta labarin yadda suka yi da Alhaji Sama'ila. Duk zancen da yake yi bata kula, duk zancen da yake yi bata kula shi ba, sai ma umarnin da ta bashi cikin karamar magana. Ka saka su dodon dawa su kama Labiru dan Malam Sule, su kai min shi gidan Karangiya, su dan taba shi kafin na je wajensa gobe. Shugaba Reza, me yayi haka? Bai shafe ka ba, kai yadda na ce kawai. Wai yau Labiru ya ga ta kansa tab. Da haka har suka isa gidan ƙungiyar tasu, Burgu bai sake cewa komai ba saboda ya ga yanda shugabar ta murtuke fuska. Gida ne da aka yi wajen da langa-langa, sai kuma ɗakuna na bulo guda biyu da kuma ɗakuna da kuma ɗan tsakar gida. Babu ko sallama haka suka saka kai, inda kowa ya tashi yana yi mata barka da isowa. Ɗakin da yake farko ta shiga tare da hakimcewa akan wata kujera wanda aka saka tebur a gabanta. Su kuma suka zauna a sauran kujerun ɗakin. Kamar yadda kuka sani, wannan ƙungiya ta kafu ba da iya taimako na ba har da naku. Sannan muna abu ne bisa tsari, in mun yi abu sai da dalili. To don haka ba ma son katsalandan da 'yan sanda. Alhaji Sama'ila ya ba mu aikin ragamar siyasarsa, don haka za mu je yau. Amma iya mutum shida ne za su biyo ni. Sauran na saka Burgu ya ba ku aiki, shi zai faɗa muku mai na saka shi ya saka ku aiwatar, kuma kun san ba na son ganganci, don haka a kula. Kai kuma asusu, ta faɗa tana nuna wani ɗan saurayi a gefen Burgun a zaune. Nawa muke da shi a cikin bankinmu na ƙungiya? Eh shugaba, iya 30,000 ne. To ka ba wa dodon dawa 10,000 ya sayo mana suyar kaji da lemo. Sannan kuma ka tambayi Burgu inda ake sai da dula mai caji ka sayo mana, don wace ka kawo wancan sati ta asarar kuɗi ce kawai. In na dawo daga wajen Alhaji Sama'ila akwai shagali. Ihu wajen kowa ya ɗauka, masu feduwa suna yi, sai oga kina abin da kike so, sai shugabar gidan gandu da girman kujeranki, sai reza ki yanki wanda ya saki, sai ke reza ki yanki wanda ya saye ki idan ya kuskure riƙe ki ba daidai ba, kuma dole ya gyara yayi aiki da ke. Ihuhu, to ya isa ka maza ayi haramar fita aiki. Kuma kowa tashi yayi, inda masu kamo Labiru suka tafi bayan Burgu ya yi musu bayani, sannan masu bin shugaba Sema Jarwuya kuma suka bi ta a baya da mashinsu sai gidan Alhaji Sama'ila. Tofa, farkon farawa kenan a cikin littafin Gidan Gandu daga Taskar Ɗan Salma. Ku ci gaba da bibiyar Taskar Ɗan Salma a sannu a hankali a cikin littafin nan da sannu a hankali don nishaɗantar da ku yadda ya kamata. Please, sabbin zuwa channel na Taskar Ɗan Salma su danna subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura koyaushe. Like, comment ɗinku shi ke kara min ƙarfin gwiwa kullum da koyaushe. Idan kun yi, kuma ci gaba da ɗaurawa a cikin labarin namu mai suna Gidan Gandu. Labiru ne a zaune shi da abokansa suna shan rake a bakin rafi. Kai ka ce ba abin da ya aikata, hankalinsa kwance kamar tsimma a cikin randa. Yana cikin zance sai waigawa kawai yayi ya ga ba kowa a gefensa, kamar dama ba zaune suke shi da mutane ba. Tun kafin yayi magana ya ji an toshe masa baki yayin da wani duka ya ziyarci keyarsa ta baya. Daga nan bai sake jin komai ba sai duhu da ya lulluɓe ganinsa. Sungumarsa suka yi suka saba shi a bayan mashin ɗin ɗaya daga cikinsu sai gidan Karangiya. Jefa shi suka yi a kasa kamar kayan wanki yayin da ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kai baba, yanzu za mu taɓa shi ne kamar yadda shugaba Reza ta ce, ko kuma kawai mu bar shi ta ji da shi?" Ha, a na yi dakon kawo shi a banza, wallahi sai na ɗan taɓa shi, dama ina jin haushinsa. Sani ne baka yi ba, shi ne fa wanda ya yi shunanmu a wajen 'yan sanda lokacin da muka sato akuyar Hajiya Delu, za mu babbake mu mai da maiko.
Ka sani ai da kyar muka sha, ba dan shugaba jar wuya tana nan ba, da tuni sun tara mana jini da majina. Gaskiyarka arnan mazaje, dole mu dan maule shi ko kaɗan ne, don babu abin da na tsana kamar masu bakaken kayan nan 'yan sanda, 'yan banza sai ka ce cinnaku. Dariyar 'yan daba suka saka baki ɗayansu kafin ɗaya daga cikinsu ya samu daidai duwawun Labiru ya narka masa sandar hannunsa. Wani wawuyar zabura yayi ya miƙe yana rarraba ido akan kowanne ɗayansu. Ɗaya daga cikinsu ne wanda shine ya daki Labirun, da alama shine shugaba. Idansa ya ɗau kwalla kamar tsohon ɗan farauta. Hege, gama kare mu da kallo, yau uwarka zaka ci a wajen nan, dan ma ba mu san mai kai ba, amma tunda ka taɓo shugaba yau ka taryarka sai ta yi jawur a wajenmu. Yana gama magana ya hau tabkar Labiru kamar an aiko sa wajensa, sai da suka yi masa likis kafin suka bar shi yashi a wajen tare da rufo ƙofar suka bar wajen. Basu wani daɗe su Samima suna tafiya a hanya ba suka iso gidan Alhaji Sama'ila. Gida ne sananne, kowa ya san shi saboda siyasar shi. A bakin ƙofar gate ɗin gidan suka yi parking ɗin mashin ɗinsu kafin su tunkari mai gadin wanda yake zaune a kan benci yana jin rediyo. Burgu ne ya fara masa magana cikin gadara. Kai dattijo, maza shiga gidan ka sanar da mai gidan isowar mu. Bai ce komai ba sai tashi da yayi ya shiga gidan don aiwatar da abin da suka saka shi saboda tsira da mutuncinsa. Bai daɗe da shiga ba kuwa sai gashi ya fito. Eh, na shaida masa isowar ku, ya ce ku shiga daga ciki. Shikenan dattijo, godiya muke. A falon baki suka same shi ya baje akan kujera tare da ware cinyoyi yana shan iska saboda kibar da yayi irin ta 'yan siyasa. Washe bakin nan yayi yana musu barka da zuwa. Samima ce ta kalle shi tana yatsa na fuska bayan ta zauna akan kujerar ɗaya daga cikin falon. Ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ta yi kafin ta ce, kafin a fara komai Alhaji, haɗa waɗannan cinyoyin naka waje ɗaya tukunna, dan ban ji daɗin zama ba da na ga yanda ka wani ware kafafu kaman mai jiran kaciya ta biyu. Cikin kunya da kuma dariya irin ta 'yan duniya ya haɗe kafafunsa waje ɗaya. Amma da gani bai ji daɗin yadda Samima ta dizga shi ba a gaban yaranta. Sai dai babu yadda zai yi tunda shi yake nema a wajensu. Maganar abin da ya tara su suka fara yi game da kamfen da yake so su yi masa na mutane, musamman ma matasa na birni da kauye. Samima ce ta yi saurin katse shi tare da cewa, dakata, har da kauye kake son mu yi maka ko iya cikin gari? Sannan kana son mu kula da ta ɓangaren 'yan sanda ko kuma ba ruwanmu da su? Eh, kowanne nake so a yi, ni dai kawai na samu na hau zaɓen nan shikenan burina ya cika. To, sharaɗinka shine zaka ba da rabin kuɗi yanzu, sauran rabi kuma sai ka hau zaɓe. Amma idan ka hau zaɓe ka manta da mu, to ka sani sanda ka sauka a mulki sai dai ka nemi wani garin ba dai nan ba. Dan bana barin bashi, ko ranka zaka sayar sai ka biya ni kuɗina, bai dame ni ba. Sannan idan wani yaro na ya shiga hannun hukuma, kai ke da alhakin fito da shi. Idan ka yarda da sharuɗana, ka yi wa Burgu magana, zai kawo maka takardar saka hannu. Glass ta fitar daga cikin jakarta ta toshe fuskarta, tana kana ta miƙe tsaye har ta juya za ta fita, can kuma ta dawo. Kar ka manta, ina da lauya wanda ba a siyansa da kuɗi. Kar ka yi ƙoƙarin wani kuskure, dan ni ba irin sauran 'yan daba ba ne. Ku tashi mu tafi yara. Kowa miƙewa yayi kaman dama umarninta suke jira. Sun zo daidai ƙofar fita ne suka haɗu da wani gogaggen ɗan siyasa. Da alama ya fi Alhaji Sama'ila ma matsayi a siyasar. Tsayawa yayi kaman wani gunki ya tsare Samima da ido wanda ta bashi hanya tun ɗazu ya wuce. Ganin shiru kaman bashi da alamar wucewa ne yasa ta ɗagowa dan ganin mai yake kallo haka. Wani ɗan iskan kashe mata ido yayi tare da lashe baki irin na 'yan duniyan nan. Da yake ita ma shugaba ce a wajen, cikin sakanni ta gano me yake nufi. Take kuwa ta mayar masa da martani ta hanyar ɗaga masa girarta ta hagu. Ki bani numbanki idan ba za ki damu ba mana. Ba wani ɓata lokaci ta fara karanto masa. Yaransa yana kwafi akan wayar da ke hannunsa. Sai da suka gama ya ce, ban ji sunan zazzakar kazar ba. In mun haɗu za ka ji abin da ya fi suna ma. Shikenan, idan kin shirya za mu yi waya. Bata sake ce masa komai ba, ta fice daga cikin falon. Bayan sun gaisa ne shi da Alhaji Sama'ila, sai ya shiru kamar mai tunani, yana ta murmushi shi kaɗai.
Alhaji Sama'ila ne ya katse shi ta hanyar cewa, amma Alhaji Bala, na ji daɗi kuwa na harkar da kuka kulla kai da sai majar wuya. Au, ashe ka ji mu. Gaskiya na samu dami a kala, dan da gani za ta yi daɗin harka sosai. Alhaji Bala kenan. Anya kuwa ka ɗauki dami mai kyau kuwa? Kar fa ka ɗauki ɗan maciji ina kai kai Alhaji Sama'ila. Menene kuma na wannan maganar? Babu abin da ya faru. Ka bar ma wannan zancen, mu yi abin da ya kawo mu kawai. A wajen fita waje kuwa, bayan sun zo hawa mashin, Burgune ya kalli Samima da mamaki abin da ya faru. Amma shugaba, maganar da kuka yi ke da wannan alhajin, anya ba matsala kuwa? Me kake tunani? Ka fara manta ni ne? Gaskiya ya kamata na fara sabon aiki, dan ina ganin na yi laushi da yawa tunda har kuke min wannan kallon kamar kuna gaban kannan ku mata na gida.
Allah sarki, wannan kenan. Me take nufi? Mu haɗiye littafi na gaba don jin ci gaban labarin Gidan Gandu. Kuma huta lafiya. Dan Salma mai son farin cikin ku kullum da koyaushe. Kada ku manta. Ku bibiye shi.